بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jamhuriyar jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 63 insha Allah. Za mu tashi babul mururi baina yadayil musalli. Babul mururi, babin da za a yi bayani kan almururi, hucewa, baina yadayil musalli, tsakanin ko gaban mai sallah. Mutum ne yana sallah, ya sa sutura, ya sa kariya, ya sa wannan shamakin da ake sawa tsakanin mai sallah da mutanen da ke hucewa. Wannan shi ake kira sutura. To me hukuncin wani ya zo ya ratsa tsakanin mai sallah da wannan sutura ɗin tashi? Wannan babi ɗin malam zai koro hadisan da za su yi bayanin wannan matsala ɗin ko abubuwan da suke da alaƙa da ita. Kayan haka, abu na farko ko matsala ta farko kayan mu karanta hadisan da malam ya koro, me hukuncin ita sutura? Me hukuncin sutura ɗin mutum ya sanya ta? Jumhurin malamai, ma'ana mafi yawan malamai, sun tayi akan cewa saka sutura ɗin nan mustahabbi ne, ma'ana sunna ce. Idan ka sa gini kan wannan magana, ka samu lada. Idan baka sa ba kuma, babu wata uƙubar da za a yi maka gobe kiyama, ko kuma baka cancanci wata uƙuba ba akan wannan matsala ne. Waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa sutura wajiba ce, dole ne mutum ya sanya ta, saboda hadisai da suka zo wanda zahirinsu yana nuna wajabci. Daga cikin hadisan akwai hadisin da al'imam Abu Dawud Sijistani rahimahullah ya rawaito a cikin sunan ɗin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza salla ahadukum falyusalli ila sutratin walyadnu minha." Idan ɗayanku yana sallah, to yayi sallah zuwa ga wata sutura, kariya da za ya sanyawa a gaban shi. Falyusalli ila sutratin, suka ce nan umarni ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal amru kuma muqtadahu alwujub, abin da yake hukuntawa shine wajabci. Kuma hadithin nan babu ko shakku kan cewa hadithi ne sahihi tabbatacce. Daga cikin hadisan da suka kawo hujja da su akwai hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'imam Shaikhul Islam Ibn Khuzaimah rahimahullah ya rawaito a cikin as-sahih ɗin shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tusalli, kada kai sallah, illa ila sutratin, sai dai zuwa ga wata sutura wadda zaka sa gabanka. Nan ma suka ce umarni ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Sannan suka ce yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna cewa wajibi ne kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu cewa law ya'lamu al-maru baina yadayi al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Da kuma umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi muna na cewa idan ka sa sutura wani ya zo zai keta gaban ka ya huce, ka hana shi, kada ka bari ya tsallaka. Suka ce duka waɗannan nusus ne da ke nuna cewa babu ko shakku saka sutura wajibi ne. Daga cikin malamai musamman na baya-baya wanda suka yi intisarin wannan magana, daga cikinsu akwai al'imamu Shaukani rahimahullah cikin Nailul Autar da kuma cikin Sailul Jarrar, da kuma irin su al'imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Kahinsu akwai al'imam Ibn Hazmi, al'imam Ibn Hazmi rahimahullah, da waɗansu da ba su ba daga cikin malamai. Kuma babu ko shakku wannan maganar tasu tana da ƙarfi sosan gaske, ita ce mafi rinjaye. Mas'ala ta biyu, almasafa. Daidai ina ne ya kamata mutum ya aje sutura ɗin? Wace tazara ya kamata a samu tsakanin mutum da suturar shi? Akwai hadithi a Bukhari da Muslim, hadithi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi Ibn Umar yake cewa lokacin da, afwan, akwai hadithin Bilal, hadithin Bilal radiyallahu anhu yake cewa a Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacin da yake sallah, kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance akwai a tsakanin wurin da Annabi yake sujada da tsakanin suturar shi sallallahu alaihi wasallama akwai mamarru shatin, gwargwadon abin da akuya ko bunsuru ko karamar dabba ne umuman a wanda shi ɓangaren tumaki da awaki za su iya hucewa, gwargwadon abin da yar akuya za ta zo ta huce tsakanin suturar shi da wurin in yayi sujada, tsakanin wurin da ya sujada zuwa suturar, to ana iya samun mamar rushatin inda karamar dabba za ta iya hucewa. Al-Imam Nawawi ya ce ya'ani bil musalla, abin da Annabi yake nuhi da musalla ko kuma abin da Bilal yake nuhi da musalla, mawdi'us sujud, shine daga inda yake aza kan shi yayi sujada zuwa ga sutura din tashi. Yace wa fihi anna sunnata, a cikin wannan hadisi din inji Imam Nawawi za mu fahimci cewa abin da as-sunna qurbul musalli min sutratihi, mai sallah ya matso ya kusanci suturar da yake wanda ya sa a gaban shi ɗin. To akwai hadisi na biyu wanda hadisin shi ma hadisi ne tabbatacce, al-Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad da al-Imam An-Nasa'i fi Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar yadda Bilal ya ba da labari, yadda Bilal ya ba da labari. Wannan shine hadisin Bilal, hadisin ɗazu ba na Bilal ba ne. Hadisin Bilal inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi sallah, kamar yadda yake a Musnad al-Imam Ahmad. Da ya shiga ya yi sallah, sai ya zamanto a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da katangar ɗakin Ka'aba wadda yake sallah zuwa gare ta, yana kallonta yana fuskantar ta, akwai ma ya kurubu min thalathati azru'in, abin da zai kai zira'i guda uku, gwargwadon zira'i guda uku. To kaga wannan hadisin yana nuna suturar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Bilal ya siffanta da cewa me akwai tsakanin shi da suturar shi zira'i guda uku. Wancan kuma ya nuna wurin da ya sujada din, daga inda yake aza kai yayi sujada zuwa suturar, za a iya samun abin da wata karamar dabba za ta iya hucewa.
Waɗannan hadisan guda biyu sai malamai suka tattauna fiqhun da ke tsakaninsu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin na biyu da muka karanta yana nuna hadisin Bilal kenan da ke nuna zira'i guda uku. Zira'i guda uku abinda za su yi kusan metar guda da rabi kenan ko? Suka ce daga inda ya tsaya wajen cinin shi kenan zuwa sutura ɗin zaka in ka auna zaka samu zira'i 3. Amma idan ya yi sujada, to daga wurin sujadar kuma zuwa ita sutura shine zaka samu mamar rushatin. Da haka wancan hadisi yana magana ne dangance da abin da ya shahi daga cinan annabi, musamman lokacin da yake tsaye sallallahu alaihi wasallama. Idan ka auna zuwa suturar zaka samu zira'i guda 3. Amma idan ya yi sujada ka auna daga wurin sujadar shi zuwa sutura ɗin zaka samu gwargwadon abin da ƙaramar dabba ko kuma tumkiya ko akuya za ta iya hucewa. Wannan shine jam'i mafi kyau da malamai suka yi a cikin waɗannan hadisan guda biyu. To sai abin da ya shahi wata mas'ala, shi yasa gini kan cewa daga inda liman ko kuma mai sallah shi kadai yake sallah, daga matsayar shi zuwa sutura za a samu zira'i guda 3. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa idan ka zo za ka huce ya zamanto gaban mai sallar babu sutura, to daman meye haƙƙin shi shine daga inda yake tsaye zuwa zira'i guda 3. Da haka sai ka saita gwargwadon wani wuri ne idan ka huce ba za ka shiga cikin iyakar wannan zira'in guda 3 ba, sai ka huce. Mun fahimci wannan da kyau? Tayyib. Sai abin da ya shahi miqdar, gwargwadon mene ne ya kamata mutum ya sa sutura. Misali bik yana yi, ko kuma za ka iya zanawa ƙasa, ko kuma abin da ya kama da wannan. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim, hadisin afwan, akwai hadisi a cikin sahihi na al-Imam Muslim wa ghairihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum zaka sanya mislu mu'khirati ar-rahli, gwargwadon abin da ake kira mu'khiratu ar-rahli. Al-Imam an-Nawawi yake cewa abin da mu'khiratu ar-rahli shine al'udu alladhi fi akhir ar-rahli alladhi yastanidu ilayhi ar-rakib. Shi in ka zo mi za mu kira shi? Shirdi za mu kira shi ko me? Wannan abin da ake ɗorawa kan raƙumi, sirdi. Ba na doki ne ake ce ma sirdi ba? Dukansu haka ake ce musu. To in ka ɗauko wannan sirdi ɗin, ai akwai wanga da in ya zauna kan shi akwai iccen da yake gaba, akwai na bayan da yake jinginuwa gare. To na bayan gwargwadon abin da zai tsawon wannan shine abin da zaka sawa ya zamanto sutura gare ka. To shine sai aka samu waɗansu daga cikin malamai da suka shuɗe suka ce gwargwadon abin da zai yi kashi 2 daga cikin ukun zira'inka. Wannan shine zira'inka. To sai ka raba shi gida uku, kashi 2 ɗin. Waɗansu kuma sukan ce zira'i guda ɗaya, kamar da ko ahalari za a ce mai ahalari yake cewa, ya ce tsawon shi ya zamanto zira. Saboda haka ko zira'i ɗaya ko abin da yake kusa ga zira'i ɗaya, wannan shine abin da mutum zai sanyawa, abin da mutum zai sanyawa kenan. Amma akwai hadisi wanda ya zo da cewa mutum ya yi alkhat, zane. Wannan hadisi ne wanda yake hadisi na da'ifi, saboda akwai ittirabi a cikin shi, kuma a cikin isnadin shi akwai majahil. Akwai Abu Amr Muhammad ibn Amr, wannan majhuli ne. Sannan akwai kakan shi Huraith, shi ma majhuli ne. Al-Imam Abu Dawud ya kawo wannan hadisi da cikin sunan ɗin shi, amma bai inganta ba. Sai wani hadisi shi ma da'ifi wanda ya zo wanda yake nuna mutum zaka aje suturar ne daidai saitin girarka ta dama ko girarka ta hagu. Me ya sirrin haka? Wai saboda akwai masu cewa har yanzu ga ai akwai masu tsananta kan wannan, sukan ce wai idan ka aje shi gabanka, in ka saita abin nan din Gabanka suturar keke da keke, wani inda zai biyo ya wuce zai cewa wannan abin da kake masu jada. A wannan shine illa din, amma hadisin bai inganta ba, hadisin da ya kace mutum ya saita shi a haka. Sannan abin da ya shahi sutura ta shahi zaman gida ko kuma cikin balaguro, ta shahi zaman gida ko kuma cikin balaguro, a ko ina kake za ka sanya sutura. Hadisi ya tabbata a sahihain, hadisin Abu Juhaifa wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama thumma rukizat lahu anaza, wanda wannan a cikin balaguro ne aka kafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan dan ƙaramin mashi din. Sauran matsalolin da suke da alaka da wannan, idan gini kan hadisan da malam zai korowa, sauran za mu tattauna su a ƙarƙashin hadisan. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babi ɗin, malam ce an Abi Juhaim ibn al-Harith ibn as-Summata al-Ansari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. An karɓo daga baban Juhaim al-Ansari radiyallahu anhu kale ce, a nuskar ku Abu Jahm ne, a nuska ta kuma Abu Juhaim. Ayyuhuma asah? Ha? Ba'dukum yabhathuna lana fi hadha. Lokacin da muke fi dars al-khas suke ba shi ba ne huce gare mu kwanan baya, shine ko? Aiwa, tayyib, ala kulli hal nabhas fi hadha insha Allah. Yake cewa kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata gare shi yana cewa law ya'lamu al-maru bayna yadayi al-musalli, da wanda yake tsallakawa ya huce gaban mai sallah ya san ma za alaihi, abin da yake kan shi, minal ithmi, na zunubi, lakana an yaqifa, to da wannan mutumin ya yi hankurin ya kasance a tsaye 40, tsawon 40, ya yi tsaye har 40, khairan lahu, wannan ya yi mai alkhairi, min an yamurra bayna yadayhi, sama da ya huce gabanai. To 40 ɗin nan da aka ce me ake nuhi? Sai ce qala Abu Nadri, Abu Nadri ya ce la adri, ban sani ba. Qala 40 yawman, kwana 40 ne yake cewa, au shaharan, ko wata 40, au sanatan, ko kuma shekara 40. Mafi karamci shine me? Kwana 40. To kaddara, a kaddarce kwana 40 ne, da mutum za a yi haƙuri ya tsaye kwana 40, sai wannan mutumin kafin ya gama sallah sannan sai ka huce. To wannan ana magana ne kan me? Mutum ne ya zo ya sa ga suturar, ya zo ya yi tsaye yana sallah, to sai ka keto tsakanin shi da suturar. Amma idan ka huce gaban shi, ma'ana gaban ita suturar, to wannan baka da wani laihi, wannan baka da wani laihi, saboda ba gaban shi ka huce ba, ma'ana baka shiga tsakanin shi da sutura ta ba, amma gaban suturar ne ka huce. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Sala, babu ismil marri bayna yaday al-musalli. Haka al-Imam Muslim ya rawaito shi bayan al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabus Sala. Sai wani tambihi mai tsawo da Ibn Hajar yayi dangance da wannan hadisi a cikin Fathul Bari, yace qawluhu madha alaihi, a cikin hadisin da yake cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alaihi, ya ce zadal Kushmihanni min al-ithmi. Al-Kushmihanni a riwayar shi sai ya ƙara madha alaihi, ruwa ɗin nan suka tsaya, shi a riwayar sai ya ce min al-ithmi, sai ya ƙara mai kalmar min al-ithmi. Yace wa laysat hadhihi ziyadatu fi shay'in min ar-riwayat 'inda ghairi. Wannan riwaya din gaba ɗayan marwaitan wannan hadisi din ba a same ta ba a wajen wani wanda ba shi ba.
Yace wal hadithu fil muwatta'i biduniha, hadisin ya tabbata a Muwatta ba tare da kawo wannan ba. Qala Ibn Abd al Barr lam yukhtalaf ala Malikin fi shay'in minhu. Yace wa kadha rawahu baqi sitta, bayan al-Imam Malik mawallafan nan ko kuma masu kutubu sitta ɗin nan da suka rage sun rawaito shi, wa ashabul masani, da ma'abuta masani, ya salam, wal mustakhrajat, haka masu mustakhrajat sun rawaito wannan, biduniha, babu wannan ziyara ɗin. Ka duba abin da Ibn Hajar yake cewa: laysa fil Muwatta wala fi kutubi sitta wala fil masani wala fil mustakhrajat. Wannan Ibn Hajar kenan, ba wai yanzu ba ne wanda zaka rubuta bisa kan kwamfuta, ma za alaihi min al-ithm zir, sai ka rubuta sai ga shamila ta zubo ma. Wannan bibiyar hadisin ne yake, littafan ne zai sa gaba, duk sai da ya binciko duka nan babu su. Ya ce kai walam araha fi shay'in min riwayati mutlaqan, shi bai ma taɓa ganin ta cikin wata riwaya ba. To ka san ko su Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ɗaya daga cikin ashabul istiqra wanda suke da albahas ba su wanda yake mai tsawo. Yace walakin, sai dai fi musannaf Ibn Abi Shayba, yanzu an dawo cikin musannafat kenan. Yace amma cikin musannaf na Ibn Abi Shayba riwayar ta zo bayan koro ta sai ya ce ya'ani min al-ithmi, yana nuhin min al-ithm kenan. Ga wannan sai zaman to menene? Idraji ne, sharhi ne. Sai ya ce fa yahtamilu an takuna dhukirat fi asli al-Bukhari hashiyatan, tana iya yiwa ita wannan kalma din an ambace ta ne a cikin asalin littafin Bukhari, amma a hashiya, a gehe, dan ta'liqin nan da ake gehe. Fa zannaha al-Kushmihani asla, shi kuma al-Kushmihani da ya zo kawai sai ɗauka cewa wannan hamish ɗin, wannan hashiya ɗin da aka yi cikin hadisin ne take. Ya ce li annahu lam yakun min ahli ilmi, saboda ba malami ba ne, wala min al-huffaz, baya cikin huffaz. Yace bal kana rawiyatan, kadai marwayacin hadisi ne. Dangana ga wanda yana da isnadi, ya yi riwayar hadisi, haddathana wani, akhbarna wani, amma la ya'rifu shay'an fima yata'allaq bi hadha al-ilm, kawai dai huwa rawin faqat. Yace wa qad azaha al-Muhibb at-Tabari fi al-Ahkam lil-Bukhari wa atlaqa fa'iba dhalika alayhi. Da haka ya ce al-Muhibb at-Tabari shi ma ya kawo wannan riwaya din a cikin littafin shi al-Ahkam, ya kora ta, ya jingina ta zuwa ga al-Imam al-Bukhari a sake. Yace fa'iba alaihi, fa'iba zalika alaihi. Da haka sai malamai suka aibata mishi da wannan aikin da yayi. Wa ala sahib al-Umda, haka malam mai Umda ma, fi ihamihi annaha fi sahihain, ta yadda idan ka karanta a hadisi din za ka fahimci cewa me tana cikin sahihain. Muna fahimta? Shi yasa malamai suka aibata musu wannan aiki din. Wa ankara Ibn Salah fi Mushkil al-Wasit ala man athbataha fi al-khabar. Ibn Salah ya inkari wanda suka ya inkari ga wanda suka tabbatar da wannan kalma din a cikin hadisi din. Faqala, sai ya ce lafzul ism laysa fil hadisi sarihan, ya ce babu shi a cikin hadisi din. Yace walamma zakarahu an-Nawawi fi sharh al-Muhazzab dunaha qala wa fi riwayatin, zuwa ƙarshen abin da ya ambata. Almuhimmu dai wannan riwaya din ko kuma wannan kalma din ba ta cikin hadisi. Hada alladhi alaihi almuhaqqiquna. Amma nan da yake cewa qala Abun Nadri, wane ne yake cewa qala Abun Nadri? Shine Ibn Hajar ya sake cewa qawluhu qala Abun Nadr huwa kalamu Malik, kalam magana ce ta al-Imam Malik, wa laysa min ta'liq al-Bukhari, ba wai ta'liqi ne ba, ba wai riwaya ce wadda Bukhari ya kawo ta mu'allaqan ba, a magana ce ta Malik. Li'annahu thabitun fil Muwatta min jami'i turuq, saboda qala Abun Nadr ɗin nan dukkan hanyoyin Muwatta, dukkan hanyoyi na al-Muwatta wannan kalma din ta zo a cikin su. Wala wannan in kana karanta irin waɗannan maganganu zai saka san darajar malaman sunna. Yanzu kai Muwatta tariqa nawa ka sani? Hanya nawa ka sani da Muwatta?
Amma ga Ibn Hajar ba'da tatabbu' wal istiqra biddiqqa ya ce li'annahu thabitun min jami'i turuq, thabitun fil Muwatta, ya tabbata Muwatta da dukkan turuq din shi, ba su Muwatta. Wa kaza ya ce wa kaza thabata fi riwayati as-Sauri wa Ibn Uyayna. Haka ya zo a cikin riwayar Sauri da riwayar Ibn Uyayna. Qala Abu Nadri, wannan sunna ba maganar Bukhari bace, muna fahimta? To wannan su Ibn Hajar kenan, ba irin yanzu shabab ɗan cika baki ba. Kawai mutum zai ce ba wani hadisi, babu. In ka tambaye shi duk wani hadisi ne ka karanta, zai ce ma to na yi arba'una hadis, na yi Riyadu Salihin. Kaga har yanzu baka ce komi ba, saboda yanzu har yanzu baka kai ga usulu ba, reshe ne kake riƙe da shi ta kwana. Amma usul din sai an fara zancen su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i. Akwai wanda kutubu sitta bai ma taɓa ganin su ba wallahi. Cikin tullab akwai wanda bai taɓa ganin kutubu sitta ba, balle ya mallake su. To amma kuma da wannan za ka ga yana wani hawan kawara ce wallahi babu hadisi a duniya da ya faɗi wannan, ƙarya ne wallahi. Ashe kai ne makaryaci, kazzab, za a ƙirga ka cikin makaryata. Da haka kamar yadda muka taɓa faɗa, idan kana son kai nafi, ka kore, ka ce babu, to ka dogara ga maganar wani imamun min al'a'imma, ko kuma in ka zamanto ahlun lil istikhara, wanda ya kai inda zai iya gani haka, kamar irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai ya ce lam yujad shay'un fi min zalika fi kutubis sunna, saboda Al-Albani huwa Al-Albani, shine Albani. Amma kai kuma in dangarin ku ana ce ma Albani, ka yi rawani ka jefa baya, ka yaudari kanka, ana ce ma ustazu, ka yi mufti, ka zama mufti, ka karanta risala, za ka gane kurin kanka haɗu da Allah. Dole ka bi masailul ilmi a hankali. Malam Ibn Hajar ya ce wa kaza sabata fi riwayati Thauri wa Ibn Uyayna ma zakarna. Haka ya tabbata cikin riwaya ta Imam Thauri da magana ta a riwaya ta Ibn Uyayna sun ambaci wannan ɗin. Abu Juhaim ko Abu Jaham Al-Harith An-Najjari Al-Ansari sahabiyun jalil, ibn ukhti Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab yar uwar shi ce ta aihi wannan sahabi din Al-Harith. Sannan kuma da dama daga cikin manya-manyan tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Ya rasu a cikin khilafar Muawiya, a lokacin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma. Haka hadisin shi yana cikin kutubu sitta. Wannan hadisi abu na farko da yake karantar da mu na fiqhu, haramcin mutum ya huce tsakanin mai sallah da wanda ma tsakanin mai sallah da suturar shi. Masu sallah kuma halin su guda nawa ne? Halin su guda uku ne. Ko kana sallah kai kadai, wannan zaka sa sutura. Ko kana limanci, zaka sa sutura. Ko kana bayan liman. To in kana bayan liman, suturar liman ita ce suturarka, ko wani ya huce gabanka baya cutar da kai, kamar yadda hadith Abdullahi bin Abbas zai zo gare mu. Sannan wannan hadithin akwai tsoratarwa a ciki mai tsanani, saboda ya ce lakana an yaqifa 40. Kaga wannan tsoratarwa ne. Sannan kuma wannan hadisi din za mu fahimta a ƙarƙashin shi cewa wanda ya zauna gaban mai sallah, wanda ya zauna gaban shi ko ya kwanta gaban shi, baya shiga cikin wannan wa'idi ne. Dan baya ce ba a kiran shi allazi marra. Marra shine mai ya huce, amma wannan kuma qa'ada zauna yayi, ko kuma i'tarada ya gitta, ya kwanta a kwance kenan. Kamar yadda za mu zo mu ji ƙarin bayani akan wannan mas'ala, saboda Aisha radiyallahu anha tana da waɗansu maganganu kan wannan mas'ala. Idan muka zo gabar da ta dace da wannan bayanin, za mu yi wannan bayani din insha Allahu ta'ala. To amma muƙaddara da mutum zai huce, da mutum zai huce, hadisi mai zuwa zai mana bayanin cewa zaka hana shi ya huce. To amma in ya riga ya huce, za ka yi me? Za ka shawo shi ka maido shi, ko za a bar shi huce? Kagan ka shawo shi kuma har yanzu dai ya ƙara hucewa, kuma an ƙara mururi ɗin kenan. Haka wannan hadisi ɗin malamai suka ce tunda Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama law ya'lamul maru baina yadayil musalli, da ka san da mai hucewa gaban mai sallah, mai sallah ya ce. Wannan ya shahi dukkan wani wuri da za ka yi sallah, ya shahi Makka, ya shahi Madina, ya shahi masallacin haramin Makka, ya shahi haramin Madina, Ya ko ina, duk inda kake sallah a duniya. Da akwai wanda suke tsammanin in ka zo cikin masallacin ɗakin Ka'aba kawai kana aika huce gaban mai sallah, ko kuma a cikin masallacin Almasjidun Nabawi. Wannan kuskure ne. Sai in ta kama dole, la mahala, dole baka da wata makawa sai ka bi gaban mai sallah ne. Ta wannan a hali sai mu ce ad-daruratu tubihu al-mahdhur, ko kuma ad-darurat tubihu al-mahdhurat wa tuqaddaru bi qadariha, ana kaddara ta kuma da gwargwadon alkadarinta. Sannan malam sai ka hadisi na gaba: ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان. Malai ce an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbatuwa gare shi yana cewa: idza salla ahadukum, idan ɗayanku yayi sallah, ila shay'in, zuwa ga wani abin da yasturuhu minan nas, yake suturce shi daga mutane, ya sanya kariya da ke sha makance shi daga mutane su huce a gaban shi, ya tsayu da abin da aka ɗora mai kenan. Fara da ahadun an yajtaza baina yadai, sai wani ya so ya keta ya huce tsakanin shi da suturatai, falyadfa'hu, ya tunkuɗe shi, ya hana shi, ya ture shi. Fa in aba, in ya ƙiya, fal yuqatilhu, to ya yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytan. Fal yuqatilhu, ba ya kashe shi ba. Muna fahimta? Fal yuqatilhu, ya yaƙe shi. Kamar yadda muka sha faɗa, akwai manci tsakanin qatala da qatala. Qatala shine yaƙa, qatala yaƙa. Qatilul ladhina yalunakum minal kuffar, ku yaƙi waɗanda suke kusan ku daga cikin alkufa. Kaga nan yaƙa aka ce. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshen hadisi din. Amma qatala, waqtuluhum haythu thaqiftum, kaga wannan alqatl ne. Da haka in ka zo cewa falyuqatilhu, ya kashe shi, to kai jarima, dan ba haka annabi gayi ba. Fa inna ma huwa shaytanun, wannan mutumin da ka so ka hana ya ce sai ya huce, aka ce ka yaƙe shi, to ya zama shedani ne. Me ya shedani? Ha? Ma huwa shaytan? هذا السؤال ليس للأئمة. Al-mutamarrid, wanda yake mai taurin kai, mai tsallake iyaka. Ma'ana ko ɗan adam ya tashi daga asalin fitara da ɗabi'ar shi da Allah ya ƙaga shi a kanta, hakan ce mai shaiɗan, hakan ce mishi shaiɗan. To wannan shine ma'anar fa inna ma huwa shaytan, ko shaiɗanin shi da yake tare da shi ya motso, ko kuma nashi shaiɗancin ya motso. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Sala, babu raddil musalli man marra bayna yadayhi, da cikin Kitabu Bad'il Khalq, babu sifati Iblis wa junudihi. Haka al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabus Salati. Rayuwar wannan hadisi shine Abu Sa'id. Abu Sa'id tarjuma shi ta gabata a gare mu a baya. Abubuwan da muke samu cikin wannan hadisi, na farko, falyadfa'hu, ya tunkuɗe shi. Da haka ce tunkuɗe shi, ma'ana me maksudi din shine kada ya bari ya huce gaban shi. Shi yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa falyadfa'hu ɗin nan ma'anahu bi lutfin, da tausayi, wa rifq, da lausasawa. Ka lausasa, ma'ana ka nuna mai kawai baya son, ba wai da an ce falyadfa'hu ba yana zuwa sai ka tunkuɗe shi can ya wunce ne. Yana zuwa ka ce wallahi annabi ya ce a ture ka, falyadfa'hu. Wana fahimta? Tayyib. Fa in aba, in ka gitta mai ya zo ya wuce ka hana, ya kiya, falyuqatilhu, to yaƙe shi. Shine Ibn Hajar ya ce ajma'al ulama, malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa ba za a yaƙe shi ba ne da takobi. Da haka kar wani ya ce to shikenan bari mutum ka sai yuka ka zan abun nan, ko kuma ka zo sandarka a ge da ya zo huce a kai dakata ya kiya sai ka sa sanda ko abun nan ka make. To wannan ba shi ba ne hadisin yake nuhi din. Falyuqatilhu, ma'ana ya tunkuɗe shi bi shiddatin, da tsananta. Saboda me? A karon farko ka hana shi da tausayawa, yanzu da ya kiya dole ya yi kankan ba, sai ka tunkuɗe shi bi shiddatin. Wadih? Haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu cewa mai sallah yana iya wani aiki in maslaha ta kama, kamar abin da yake maslaha ce ta sallah Ko wata buƙata ta sha zuwa ga haka, motsi, karawa gaba, dawowa baya, gitta hannu da abin da ya kama da wannan, ya halatta a cikin sallah in ya zamanto domin wata maslaha din ce ta sallah din. Sannan wannan hadisi ya nuna ana kiran dan adam da shedan, cewa na shedani ne, saboda me? Ya zamanto mutamarrid. To shedanun ma mataki mataki ne, shedanun ma mataki mataki ne. Sannan kuma wannan ya nuna cewa mai sallah idan zai yi sallah ya nemi wurin da ya dace. Yanzu ga akwai waɗanda daidai duk faɗin masallaci sai ga daidai saitin ƙofa sai ya zo nan daidai ƙofa sai ya kabbara, daidai ƙofa sai ya yi kabbara. Wannan kuskure ne. Shi yasa akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna ko da nafila sahabbai suka zo suna yi, yabtadirun, sukan yi gaugawa rigai rigai, ko ne yana son ya samu gimshikin masallaci dan ya sanya shi ya zamanto sutura. Shi yasa ake ruwaitowa daga Umar bin Al-Khattab cewa Umar yana cewa masu sallah sun yi cancanta da gimshikin masallaci sama da wanda yake zaune. Kamar mutum ya zauna cikin masallaci yana hira ko yana magana, yana jingina ga ɗaya daga cikin gimshikan masallaci. To in ka zo za ka yi sallah, ka yi cancanta da wannan wurin sama da shi, saboda ka samu sutura wadda za ta ainihin kare ka. Sannan kuma wannan ya nuna an hana mutum ka yi tashwishi, ka dami wanda yake sallah, sawa'un da ketawa gaban shi ne ko da aikata duk wani aikin da zai iya damuwar shi ko kuma ya shagaltar da shi. Sannan kuma malamai suka ce akwai hikima biyu da ke sa aka ce kada ka bari ya huce. Na farko, Allah ya ka khalalun fi sala aw naqsin aw tashwish, dan shi mai sallah din kada ya samu wata gargada ko kuma wata tawaya ko wata damuwa cikin sallah din. Sannan na biyu, shi mai hucewa din da ka hana shi ya huce, kai yanzu ka taimaka mai ne kar ya afka ma zunubi. Kai yanzu ka taimaka mishi ne kada ya afka ma wannan zunubi din. Sannan kuma malamai a nan suna tattauna wata matsala. A na farko ba an ce fal yadfa'hu ba, ya tunkuɗe, sai ka tunkuɗe sai ya kiya. A yanzu sai aka ce fal yuqatilu, ka ainihin ka yaƙe shi. To wajen yaƙar na nashi da ka tunkuɗe shi, misali kaddara sai ya hwaɗi, sai hannun shi ya kare, za ka yi bamani ko ba za ka yi bamani ba? Akwai lamuni a kanka ko babu? Ha? Akwai? Babu wani lamuni. Ha? A karo na biyu, a karo na biyu aka ce, ba karo na farko ba. Karo na farko ai shine avertissement kenan, ko an yi gargaɗi, kai kaka huce. Ya zo sai ya huce, sai ka tunkuɗe shi, fal yuqatilu din kenan, ya tunkuɗa shi can sai ya wuncile hannu ya kare. To babu wani zamani a kanka, saboda kai kayi abin da shari'a ta sa kai, shi kuma ya saba ma shari'a din. Saban shari'a ya jawo mai kariyar hannu. Ta amma wannan ba muna cewa shikenan ku tunkuɗe mutane hannuwa su karye ba ne. A da za ka tunkuɗe a kaddarce wannan ya faru muke cewa. Wadih? Tayyib. Kuma wannan hadisi malamai suka ce asali ne da ke nuna wajabcin tunkuɗe duk wani azzalumi. Duk wani wanda yake zalunci dole ne a dakatar da shi. Wajibi ne akan wanda Allah ya bashi ikon dakatar da shi ya dakatar da shi. Amma mutanen mu suna ganin wai kamar yanzu kirki ne dan uwanka yana zalunci ko wanda yake aiki ƙarƙashin ka yana zalunci, sai kana ganin kamar ai dan uwana ne, in nai mai kaza za a gaye ni a gari ko kuma za a dinga zagi na a ce ya kulla dan uwan shi. A za a yi mai gargaɗi, wani eh ba a zalunci a nan, kai adalci, kai aikin da ya kaka. Yana kiyawa, eh shikenan, sai a tsayar da dokar da ta dace a kan shi, ko da ko wane ne, ko da ko dan gidan wane ne. Sannan kuma malamai suka ce wannan hadisi kuma asali ne da ke nuna cikin da'awa, abin da a asali cikin da'awa da wajen kore abin da yake munkar shine tausaya wa mutane. Shi yasa karo na farko aka ce me? Fal yadfa'hu, ya tunkuɗe shi. Kaga sai muka ce malamai suka ce ya tunkuɗe shi da me? Da sassauci da tausayawa. Wannan asalin kenan da aka yi mai aiki da shi shine arrifq fi da'wa, tausayawa, lausasawa. Amma yanzu lokacin da ya tamarrudi, to sai a yi mai aiki da shidda. Saboda haka musulunci asalin abin da yake gudana a kai shine yassiru wala tu'assiru.
Bashiru wala tunaffiru. Amma idan aka gane cewa wannan an yi mai a hankali ya ƙi karɓa, to sai a duba a wurin musulunci ya ce a yi mai zahi, in ya ƙi karɓar sanyi to sai a yi mai zahin. Da haka wanda suke tsammanin cewa musulunci gaba ɗaya sanyi ne, komai dai sanyi, la ba'asa la ba'asa, har kaga mutum yana haramu sai ya ce inna dina yusrun, addini ai sauƙi gare shi. A abin da ake nuni addini yana da sauƙi, shi addini shi ke bayyana sauƙin, ma'aunin sauƙi ba a wajenmu yake ba. Muna fahimta? Duk abin da Allah ya haramta to babu sassauci a ciki. To da haka sai ga mutum yana ta bid'o'in shi, da kayi inkari sai ya ce a wallahi ku tsananta gare ku, su wani zahin addini gare su, su wani tsanani gare su, su wani mutashaddiduna ne. Me tashaddudi a wajen shine an ga biɗa an ce dole sai an barta. Kuna tsanantawa, ai bid'an nan karama ce kuma guda ce, kuma minti nawa za a yi? Minti ɗaya da za ka yi na biɗa baka san shekara dubu nawa za ka yi a jahannama saboda shi. Saboda haka abin da yake kanka, kada ka yi biɗa din, kuma in ka ganta ka yi nahin hana ta. Bayan wannan malam sai kawo hadisin Abdullahi ibn Abbas, yace an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala aqbaltu rakiban ala himarin atan wa ana yawma idhin qad nahaztu al-ihtilam wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli bin nasi biminan ila ghairi jidarin famarartu bayna yaday ba'd as-saff fanazaltu wa arsaltu al-atana tarta'u wa dakhaltu fi as-saff falam yunkir zalika alayya ahadun. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas yake cewa aqbaltu rakiban, na huskanto ina haye, ala himarin, akan jaki, atanin, mace. Kaga a Hausa ala himarin atan sai ka ce kan jaka, saboda al'atan shine al'unsa, mace daga cikin jakai kenan. Yace wa ana yawma idin, ni a wannan lokacin, qad nahaztu lihtilam, na kusa in balaga. Ma'ana bai balaga ba amma ya kusa ya balaga. To bari mu yi muraja'a, mu ambaci abubuwan da ke bayyana cewa mutum ya balaga. Dami dami ne, wa zai ambata mana biyar? Guda biyar. Akwai gashin mara. To ai duk abu ɗaya ne. Akwai mawalki. Tayyib. In mace ce jinin haila. Tayyib. Shi namiji bai jinin haila. To kaka uku, ka yi ƙoƙari, sauran biyu. In ya kai shekara 15. Tayyib. Sauran guda. Ha? Ban ji ba? Sadiyan. Na biyar. Akwai wani wanda muttafaqun alaihi ne, wanda ya kashi zan bashi kyautar littafi. Wannan ba ittifaki kan shi ba. Warin hamata ba ittifaki kai ba.
Canjin murya.
Sha'awa ai ko yara yanzu akwai masu jin sha'awa, kuma ba abin da suka yi tsina na duk da jin sha'awa ne.
Malam, canza murya.
Canza murya laisa muttafaqun alaihi. Eh, shine alhamlu, mace ta yi ciki. Akwai mace da za a gani da ciki a ce mata balaga ba? Alhamlu kenan. Amma sauran abubuwan da kuka ta faɗa malamai ba su yi ittifaki a kansu ba. To ya ce wa ana yawma idin qarna hastu lihtilam, na kusa, ya ce ya kusa ya balaga a lokacin. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nas, a lokacin da ya zo din Annabi sallallahu alaihi wasallam yana salla biminan, a hilin Mina, ila ghairi jidarin, ba tare da akwai wata katanga ba. Ila ghairi jidarin, ba tare da katanga ba. Wannan ne sai waɗansu malamai suka ce tunda ya ce ila ghairi jidarin, kina nan bai sa sutura ba. Wannan ya ɗaya daga cikin dalilan jumhur da yasa suka ce sutura ba wajibi ba ce. Wadih? Lakin abin tambaya yanzu ana mas'ala usuliyya, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya kawar da umarnin shi daga wajabci zuwa istihbab?
Wannan matsalar masu Nailul Autar a cikin ku sai su koma ma wannan babi din, za su ƙarin bayanin da al-Imam Shaukani ya kawo cikin Nailul Autar cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake tabbaci a cikin usul, wannan aikin da yayi, ko da yake shi ya kashi ne ƙarƙashin gabar hadisi Abdullahi ibn Abbas da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a cikin hili, alfada, cikin hili, amma ba a gaban shi babu komai. To sai Imam Shaukani yake cewa wannan aiki nashi din ba zai iya sarfa din umarnin ba, ya kawar da shi daga wajabci. Hadha ma qalahu wallahu a'lam. Tayyib. Amma kaga wani zai iya cewa ila ghairi jida, cewa ya babu katanga, wannan baya kore samuwar sutura. Aw la yumkin an yaqula qa'ilun hadha, wannan ya gani haka ya ce jidari, ya ce katanga ce ya kore. To korewa katanga kun bai kore samuwar wata sutura din. Amma da abin da yake zahiri shine suturar ce yake abin nan yake korewa. Yace famarartu baina yadai ba'd as-saf, ya ce sai na huce a gaban ɗaya daga cikin sahu. Yace fanazaltu, sai na sabka, wa arsaltul atana, sannan sai ya saki jakar, tarta'u, tana kiyo, wa dakhaltu fi saffi, sai na shiga cikin sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, babu wani mutumin da yayi min inkarin wannan, babu mutumin da yayi mini inkarin wannan. Abu na farko da muke samu cikin wannan hadisi shine cewa ya halatta a hau saman, afwan, tawthiqul hadith. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi cikin Kitabul Ilm da kuma Kitabus Sala da Kitabul Azan da Kitabus Said da Kitabul Maghazi. A cikin Kitabul Ilm, Imam al-Bukhari ya kawo hujja da wannan hadisi a cikin wata mas'ala muhimmiya. Yace babu mata yasihhu sama'u saghir, yaushe za a cewa yaro ƙarami sauraron karatun shi ya inganta. Misali, za ka zo darasi sai kana zuwa da ɗanka. Wani lokaci za mu ƙirga, ya ka zo ƙirga tarjamar ɗanka, wata ran ya zama malami. Lokacin da kake zuwa da shi a ɗan ƙaramin nan, za mu rubuta cewa malam wane yana cikin ɗaliban shi, yana cikin malaman shi, ko ba a sa shi. Wannan matsala ce wadda malaman hadisi, khususan cikin kutubun mustalah al-hadith, za ga malamai na tattauna ta. Ku karanta littafin Al-Ba'ith al-Hathith, Al-Ba'ith al-Hathith, za ga malamai suna tattauna irin wannan matsala din, ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin littafin mustalah al-hadith, cewa yara sigar wani lokaci ake kaddara cewa ya sihhu sama'uhu, sannan kuma yaushe suke ake fara karɓan tahdithin su. Akwai suka ce sai mutum ya shekara 40. To kaga wannan magana ta su za ta sa a rusa karatun malamai da yawa. Wadih. Haka wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake karantar da mu cewa yaro ƙarami sallar shi tana inganta. Sannan kuma suka ce ya halatta mutum ya saki dabba ba tare da ya ɗaure ta ba, idan ya samu amincin cewa sakinta ba tare da ɗauri ba, ba zai sa ta ɓata ba, ko ba sakaci ba ne, ko kuma ba za ta cutar da makwabta ba. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa dan mutum ya zo ana sallah bayan liman, sai wani ya zo ya huce gaban ka kana cikin sahu, wannan baya cutar da kai. Sannan kuma wannan yana nuna a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan wani sahabi ya wani abu Annabi bai yi inkari ba, to yana nuna cewa abin ya halatta a yi shi kenan, abin ya halatta a yi shi. To a nan sai waɗansu suka kawo wata mas'ala, suka ce, na'am, suka ce ga Abdullahi ibn Abbas ya zo a saman jaki, kuma ka kalli zahirin hadithin ya ce famarartu baina yadai ba'da saf, na huce gaban wani daga cikin sashen sahu, fanazaltu, mana ya kutso kenan da me, da jakin nashi, ya biyo cikin wani sahu, sannan sai ya saki jakin sai ya je shiga, ko ya saki zakar sannan ya je shiga cikin sahu. To kuma ga hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa yaqta'u salata al-kalbu al-aswad wal himaru wal mar'atu al-ha'id. Yakan yanke sallar mutum, mi ke yankewa? Al-kalbu al-aswad, bakin kare, sannan jaki in ya huce gabanka, sannan da mace da ta balaga. To sai malamai suka ce babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Shi wannan hadisi da ke nuna mace wadda ta balaga Da baƙin kare da jaki suna yanke sallarka idan kana sallah ne kai kadai ko kana liman, gabanka babu sutura suka huce. Amma in kana bayan liman, to ko sun wuce gabanka la yadur. Haka ko kana liman ko kana sallah kai kadai, idan gabanka akwai sutura suka wuce gaban suturar, babu wani laifi a kanka. A nan ya kamata mu kwana. Sauran matsalolin hadisin a gobe insha Allah ta'ala sai mu tattauna akan su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.